Hakan dai ya biyo bayan dambarwar siyasar karɓar mulki da sojoji suka yi a ƙasashen daga hannun fararen hula, musamman ma Nijar da ta yi tsamari bayan hamɓar da gwamnatin shugaba Bazoum. Kan wannan matakin, al'ummar jamhuriyar Nijar ke ci gaba da nuna farin cikinsu sakamakon matakin da gwamnatin sojin ƙasar ta ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS.
Mu yanzu wannan da aka ce an huta daga ECOWAS kwata-kwata ma mu daidai ne, saboda kore ce ta tura, ba su da wani aiki yayin da tura suka ce musu.
Babu inda aka rubuta cewa daga ƙasa ta yi juyin mulki a hana magani ya shigo, kuɗin ƙasar ku a hana shi yawo, a hana muku shigowa da magani. Babu inda aka faɗi wannan. Abu ɗaya rige mu, su yi ƙoƙari kuɗi ya fito a cikin satin wannan, kuma kuɗinmu da ake hudi na IS shi muke so mu rabu da sefa.
Ba ƙaramin jin daɗi ba ne muke a ciki, har ba musamman wani irin juyayi zamu na jin daɗi ba kuwa. Allah ƙara ka taki gona, ina amfanin ECOWAS? Mutane da suka fita daga cikin mutane, bakin mutum ka dinga bin nasara yana yanda ya ga dama da kai.
Dangane da wannan batu ne ya sanya babban wakilin Transparency International da ke yaƙi da cin hanci da rashawa tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma babban jagoran ƙungiyar Amnesty International da ke kare haƙƙin bil'adama a duniya, sannan shugaban ƙungiyar da ke sanya hannu kan ayyukan majalisar dokokin ƙasar nan CISLAC, Auwal Musa Rafsanjani, ya ce rashin imanin da ƙungiyar ECOWAS ke nuna wa ƙasashen na Mali, Burkina Faso da Nijar shi ne ya sanya su ficewa daga ƙungiyar. A cewarsa, al'ummomin ƙasashen sun goyi bayan hukuncin da shugabanninsu suka ɗauka, wadda wannan ne dalilin da zai sa hukuncin da suka ɗauka kan ECOWAS ɗin ya yi tasiri.
To, waɗannan ƙasashe, kamar yadda aka sani, ƙasashe ne masu gashin kansu, suna da 'yancinsu, kuma suna da damar da za su shiga kowace ƙungiya, kuma suna da damar da idan waɗannan ƙungiyoyin suna ga cewa ba su da amfani a gare su, su fice. To, abin da ya faru shine rashin imanin da aka nuna musu, a musamman ƙasar Nijar da aka sa mata takunkumi na magunguna, na abinci, da ruwan sha da wutar lantarki, ba ta da za a yi ci gaba da alaƙa da wata ƙungiya wadda ta nuna mata wannan rashin imani wajen wata 6. Ita ƙungiya ta ECOWAS ba ƙungiya ce da ta zama dole da kowace ƙasa sai ta shige ta ba a wannan yanki. To, idan kowace ƙasa ta fuskanci cewa waɗannan dalilai da take cikinsu ba su da amfani a gare ta, ko kuma ba sa fana da shi, ko kuma ana nema a ci mata zarafi, za ta iya ficewa.
Rafsanjani ya kuma ce shugabannin ƙungiyar ne suka jawo matsalar da har ta kai ga tilastawa ƙasashe ukun ɗaukar matakin yin bankwana da ƙungiyar.
Shugabannin ECOWAS su suka jawo wannan, saboda ba su nuna diplomasiya a ciki ba, kuma ba su nuna tausayi ba, kuma ba su nuna maganar sulhu ba, illa ma suka ringa barazanar za su je su kai hari na soja don su la'anta waɗannan al'umma wanda suka sa su cikin kunci. Saboda haka abin yunkurin da ita ƙasar Burkina da Mali da Nijar ta yi, yunkuri ne wanda daman muna hasashen cewa za su yi, don ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ba ta da amfani a gare ta.
Kasalika, Auwal Musa Rafsanjani ya ce hukumar da al'ummar Nijar suka ɗanɗana daga takunkuman da ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaƙaba a kan ƙasar su, su ne suka sanya da dama daga 'yan ƙasar ke nuna jin daɗin su da matakin.